وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ما لا يتي: وإذا أردت أن تستدل على ما في القلب فاستدل عليه بحركة اللسان، فإنه يطلع ما في القلب شاء صاحبه أم أبى. ما لا يتي إذن كان سنك كفى dalili akan abin da yake cikin zuciya, wato ka samu abin da zai maka jagora zuwa ga menene a cikin zuciyar mutum, fastadilla alaihi bi harakatin lisan, to kafa dalili da motsin harshe, wato ka sanya motsin harshen mutum shi zai maka jagora zuwa ga abin da yake zuciyarsa. Fa innahu yutli'u ma fil qalbi, ta wannan motsin harshen zai fito da abin da yake cikin zuciya. Sha'a sahibuhu am aba, mai wannan maganar ya so ko mai wannan harshen ya so ko bai so ba. Saboda haka shi harshe an sanya shi ne don ya yi tafinta game da abin da yake cikin zuciya. Magana tana can zuci, shi harshe tafinta yake yi. Saboda haka shi harshe saƙon kawai yake isarwa, amma abin da yake isarwa ɗin yana ta samo shi ne daga zuciya. Innal kalama la fil fuadi wa inna ma ju'ila lisanu ala al fuadi dalila. Innal kalama la fil fuad, magana tana can ɓoye a zuciya, harshe tafinta kawai yake yi. To shine malam ya ce qala Yahya ibn Mu'adh: al qulub kal quduri taghli bima fiha. Zukata kamar tukwane ne da aka dora akan murhu ko akan abin dahuwa, taghli bima fiha, tana tafarfasa ne da abin da yake cikinta. Aka dora tukunya aka tana tafarfasa, abin da yake cikinta din da shi yake tafarfasa, ko menene a cikinta da shi za ta tafasa, ba da wani abu daban ba. Wa alsinatuha magharifuha, sannan harasanta, wato harasan mutum su ne makwasanta, za su riƙa kwaso kuma abin da yake cikinta. Kamar da kasan tukunya ka aje ta ta tafasa da abin da ke cikinta za ta tafasa, sannan ka sa makamfaci ka riƙa kamfato abin da kuma yake ciki. To haka harshe shi kuma da shi ake kamfato abin da yake cikin zuciya. Fanzur rajul hina yatakallam, ya ce don haka ya ce ka duba lokacin da mutum yake magana, fa inna lisanahu yaqtarifu laka ma fi qalbihi, harshen sa yana kamfato maka abin da yake cikin zuciyarsa ne. Hulun wa hamid, wanda yake mai zaki ko mai tsami, wa azbun wa ujaj, mai daɗi ko mai zartsi. Wato duk abin da ka ji, in mai kyau ka ji haka yake a zuciyar, in mara kyau ka ji to abin da yake zuciyar ne yake kamfato maka. Wa ghairu zalika, wa yubayyinu laka ta'ama qalbihi iqtirafu lisanihi, abin da harshen ya kamfato shi zai nuna maka ɗanɗanon zuciyar. Sauraka idan abin da harshen ya kamfato mai ɗaci ne to daga zuciyar ya samo shi, idan abin da ya kamfato mai zaƙi ne to daga zuciyar ya samu. Ai kama tat'amu bi lisanika ta'ama ma fil qidri min at-ta'ami, kamar yadda da harshen ka ne zaka ɗanɗani ɗanɗanon abin da yake cikin tukunya na abinci. In ka so ka san gishiri ya ji ko sukari ya ji ko menene ya ji, to da harshen ka ne zaka gano haka. To fatudrikul ilma bi haqiqatihi kama tat'amu ma fi qalbi ar-rajuli min lisanihi. Ka riski ilimin abin da yake cikin tukunyan nan bisa haƙiƙaninsa, yayin da ka ɗanɗana za ka gane abin da ke cikin tukunyan nan zaƙi yake ko ɗaci yake ko tsami yake ko me ma yake yi, za ka gane. Ka samu ilimin haƙiƙa ka kai ga wannan. To haka nan abin da yake cikin zuciya ta falatatin lisan, suɓutar baki, suɓutar baki za ka ga ya nuna maka abin da yake cikin zuciyarsa. فتدرك العلم بحقيقته، كذلك تطعم ما في قلب الرجل من لسانه فتذوق ما في قلبه، sai ka ɗanɗana abin da yake cikin zuciyarsa.
Min lisanihi, daga harshensa, kama tazuqu ma fil qidri bi lisanika, kamar yadda kake ɗanɗanar abin da yake cikin tukunya da harshenka. Saboda haka duk mutum yadda ya kai ga ɓoye abin da yake cikin zuciyarsa, to ƙarshe in zai yi ta magana, sai ka ko zai so ya ƙarya ya ɓoye, in dai magana za ta yi tsawo. Shi yasa abinda jami'an tsaro suke interrogation, yayin da za a kama mai laifi ko wanda ake tuhuma da laifi, a je a yi ta masa tambayoyi, a tsare shi, a yi ta masa tambayoyi, a tambaye nan, a shiga nan, a shiga nan, aka ɗau awanni. To wannan dogon lokaci da ake ɗauka, tafiya na tafiya, wasu abubuwan da baya son faɗa za a riƙa jin suna fita daga bakinsa. Wanda shine hikimar a tsare shi, a yi masa wata doguwar interview, sai ga an zauna da mutum tun ƙarfe 9 har ƙarfe 4 na yamma. To me ake so ya faɗa? To abin da ake so ya faɗa ɗin shine daga cikin maganganun zatsanta. In makaryaci ne zai ta tufka da warwara, saboda zai yi maganar da ba gaskiya ba ce, don haka zai manta ta. Yayin da zai zo faɗi wata kuma sai ta warware ta baya. To don za ka gane cewa ashe ba abin da yake faɗa ba gaskiya yake faɗa ba, yana ƙarya. To shi yasa wanda yake magana ba bisa gaskiya ba, a hankali a hankali cikin maganganunsa za a gane shi. Fir'auna cewa ana rabbukumul a'la. Rububiyya ita ce abin da hatta mushrikai ba su ƙaryata da rububiyar Allah ba. Sai ya da shi ya yi su, shi ya sama, shi ya ƙasa. Su dai suna ganin akwai wasu 'yan alloli da in an bauta musu za su taimaka su kai ka fadar Allah, saboda haka suke bauta musu. Amma dai sun yarda wanda ya yi sama da ƙasa da su da waye da waye da Allah ne. Amma Fir'auna gaba ɗin rububiyya cewa tashi ce, ana rabbukumul a'la. Amma sai gashi kuma yana cewa ma alimtu lakum min ilahi. Ma alimtu, yana kore ilimi. Allah yana kore wa kansa ilimi, ya ce bai sani ba. Kaga a nan ma alimtu, kalmar ma alimtu tana nuna cewa ba rabbu ba ne. In rabbu ne ba zai yi hujja da rashin sani ba, sai dai ya ce na san ba ku da ba, ban sani ba. Kalmar ban san, ni ban san kuna da wani abin bauta, kaga ya nuna cewa akwai abin da ya sani, akwai abin da bai sani ba. Rabbu kuma ba zai yi a ce akwai abin da ya sani. Akwai inda Allah ya taba cewa ma alimtu kaza? Saboda ba san komai, sai dai ya ce ba kaza, akwai kaza, babu kaza. Amma ya ce shi bai sani ba, to bai sani ba, ba Allah ba ne kenan. To amma shi sanda zai maganar bai san cewa wannan magana za ta kama shi ba. Shi yasa Annabi Musa ya ce da shi laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aun mathbura. Shi ka sani, kai ka sani cewa waɗannan hujjoji ba wanda ya saukar da su sai Allah ubangijin sammai da ƙasa. Ka duba lokacin da Annabi Musa ya zo masa da ayoyi, cewa akai mai sihiri ne, sihiri ya zo da shi, saboda haka zai zo masa da sihirin da ya fi nashi, zai zo masa da sihirin da ya fi nashi. Saboda haka ya aika fil madaini hashirin ya tuka bi kulli saharin alim ko bi kulli sahirin alim. Don haka aka aika garuruwa, aka je aka gayyato manya-manyan matsafa, aka kawo aka juye gaban Annabi Musa. Bayan Annabi Musa ya kada su, sun sadu da sun fahimci cewa suna su ne tsafi, amma nashi ba tsafi ba ne. Fir'auna sai da ana cewa innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, shine babban ku, shi ya koya mu. Kai da kace zaka kawo masa nan nashi, zaka kawo wanda ya bi nashi, kuma yanzu ka ce shine babban kuma. To kaga, to saboda haka mutum ko ƙarya yake yi, bakinsa zai riƙa nuna. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba da fala ta'rifannahum min lahnil qawl, daga karkata zancen su zaka gane su. Ya za su riƙa karkata zance zaka gane su. Ce wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladul hisab. To shine malai ya ce wa fi hadithi Anas al-marfu la yastaqimu imanu 'abdin Hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu. A cikin hadisin Anas wanda ake dangana shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce la yastaqimu imanu abdin, imanin bawa ba zai miƙe ba, ba zai tafi miƙe totar ba, hatta yastaqima qalbuhu, har sai zuciyarsa ta miƙe. Wala yastaqimu qalbuhu, zuciyar mutum bawa ba za ta miƙe ba, hatta yastaqima lisanu, har sai harshen sa ya miƙe. Wani hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Hadisi ne wanda bai tabbata ba, hadisin Ali ibn Mas'ada an Qatada an Anas. Hadisi ne munkar, malamai sun raunana shi saboda raunin Ali ibn Mas'ada, kuma tafarrada bihi Ali ibn Mas'ada wanda akwai magana a kansa. Saboda hadisi ne da malamai suka raunana shi kamar su Iraqi da Haythami da sauransu. Amma an ruwaito shi daga magana Abdullahi dan Mas'ud. An samu wannan magana daga zancen Abdullahi dan Mas'ud kamar yadda Abu At-Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Kabir ya ruwaito da Abu Nu'aym a cikin Al-Hilya. Abdullahi dan Mas'ud yayi wannan maganar da yake cewa imanin bawa ba zai zama miƙaƙƙe ba har sai zuciyarsa ta zama miƙaƙƙiya. Zuciya kuma za ta miƙe ta tafi totar ba har sai harshe ya miƙe. Saura kaga ashe miƙewar harshe dalili ne yake nuna cewa zuciya ta miƙe. Amma idan harshe ya tafi ba daidai ba, to wannan dalili ne da yake nuna cewa ita ma zuciya ba daidai take ba. Wasu ila an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar. An tambayi Annabi sallallahu wasu ila sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas an-nar. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama mafi yawan abin da yake jefa mutane cikin wuta. Faqala, Annabi ya ce alfamu wal farj, baki da kuma farji, wannan su suka fi komai kai mutane wuta nan da nan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wani hadisi Imamu Tirmizi ya ruwaito shi. Qala Tirmizi hadisun sahih. Yana wajenka ya ce hadithun hasanun, hadisun hasanun sahih. Haka yake a wasu nusakh, hasanun sahih. Amma a cikin wasu nusakh ɗin, usul ɗin nusakh na Ibn al-Qayyim na wannan littafin, hadithun sahih, babu hasan ɗin. A cikin Tuhfatul Ahwazi, nuskar Tirmizi, sharhin Tirmizi, a wannan nuskar hasanun gharib, sahihun gharib, afwan, hadithun sahihun gharib, babu hasan. Wani hadisi Tirmizi ya wato ya inganta shi, haka nan Ibn Hibban da Al-Hakim sun inganta shi. Haka nan wa qassa ala Mu'adh an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-amal alladhi yudkhiluhu al-janna wa yub'iduhu min an-nar. Mu'adh ibn Jabal ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da aikin da zai shigar da shi aljanna ya kuma nesanta shi daga wuta. Fa akhbarahu bi ra'sihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya gaya masa rukunnan musulunci, tashhadu an la ilaha illa an ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakat, ya gaya masa rukunnan musulunci, sai kuma ya tambaye, ya ce da shi, ba zan gaya maka abin da yake alkhairi gaba ɗaya ba, ba zan gaya maka abin da yake ƙofofin alkhairi ba? Ya ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa ra'sul umur shine as-salah, al-islam, sannan amuduhu as-salah, sannan kuma zirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Ce kan al'amari, kan addini gaba ɗaya shine musuluncin gaba ɗaya, sannan amuduhu ginshikin sa shine sallah, sannan kuma tozansa, tozan bayansa shine jihadi fi sabilillah. Sannan Annabi sai ya ce da Mu'adh ibn Jabal, ala ukhbiruka bi milaki dhalik, ba zan gaya maka da abin da duk ya tattaro waɗannan ba, abin da duk ya haɗo waɗannan abubuwan da na gaya maka? Kala, sai ya ce, bala ya Rasulallah, eh, a gaya min ya ma'aikin Allah. Fa akhadha bi lisani nafsihi, sai Annabi ya kama harshensa sai ya ce da shi, kuffa alaika hadha, Ka kame wannan. Sai annabi ya nuna masa ya ce ka kame wannan. Sai Mu'az ibn Jabal ya ce wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah. Yanzu ashe maganar da muke ita ba sai Allah ya kama mu da ita? Mu'az yana tambaye sai yanzu ashe maganar ma da muke faɗa ita ma sai Allah ya kama mu da ita? Sai annabi ya ce da shi sakilatka ummuk, mahaifiyarka ta yi wabinka ya Mu'az. Kalma ce da suke faɗa don su nuna cewa abin da ka faɗa bai, wato su nuna takaicin maganar da kai ba, bai kamata a ci irin ka yayi wannan magana ba. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Annabi ya ce masa shin akwai abin da yake kifa mutane a cikin wuta akan fuskokinsu ko akan karan hancinsu illa hasaidu alsinatihim, in banda abin da harsunansu suka girba, in banda abin da harsunansu suka girba, akwai wani abu da yake kifa mutane a cikin wuta kamar wannan? Wato babu abin da yake jefa mutane cikin wuta taka kamar harshe. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, da yake nuna maka cewa to wannan shine komai. Musuluncin ba zai yiwu ba sai mutum ya kiyaye harshensa. Rashin kiyaye harshe shi zai jefa mutum cikin halaka cikin ƙanƙanin lokaci bai sani ba. Yana mumini ya waye gari kafiri, kamar yadda da kafiri ne gashi kafiri nan da nan da ya kalmar shahada ya zama musulmi. To haka nan idan mutum bai a hankali ba, ɗan ƙanƙanin lokaci harshensa zai jefa cikin halaka, ya dawo ya tsinci kansa a cikin azabar Ubangiji. Wani hadisi Tirmidhi ya ruwaito shi, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito shi, Ibn Majah sun ruwaito wani hadisi, hadisi ne tabbatacce. Tirmidhi yana cewa hadisi ne sahihi.
ومن العجب أن الإنسان يكون عليه التحفظ والاحتراز من أكل الحرام والظلم والزنا والسرقة وشرب الخمر ومن النذر المحرم وغير ذلك، ويصعب عليه التحفظ من حركة لسانه، حتى ترى الرجل يشار إليه بالدين والزهد والإبادة وهو يتكلم بالكلمات من سخط الله لا يلقي لها بالا، يزل بالكلمة الواحدة منها أبعد مما بين المشرق والمغرب. وكم ترى من رجل متورئ عن الفواحش والظلم ولسانه يفري في أعراض الأحياء والأموات ولا يبالي ما يقول. وإذا أردت أن تعرف ذلك فانظر فيما رواه مسلم في صحيحه من حديث جندب بن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال رجل: والله لا يغفر الله لفلان. وقال الله عز وجل: من ذا الذي يتألى علي أني لا أغفر لفلان فإني قد غفرت له وأحببت عملك. فهذا العبد الذي قد عبد الله ما شاء أن يعبد أحبطت هذه الكلمة الواحدة عمله كله. وفي حديث أبي هريرة نحو ذلك. ثم قال أبو هريرة: تكلم بكلمة أوبكت دنياه وآخرته. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. وإن العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في نار جهنم. وإن مسلم: إن العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين ما فيها يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. وإن الترمذي من حديث بلال بن الحارث المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم ليتكلم بالكلمة من رضوان الله ما يظن أن تبلغ ما بلغت فيكتب الله له بها رضوانه إلى يوم يلقاه. وإن أحدكم ليتكلم بالكلمة من سخط الله ما يظن أن تبلغ ما بلغت فيكتب الله له بها سخطه إلى يوم يلقاه.
فكان علقمة يقول: كم من كلام كدا منعنيه حديث بلال بن الحارث. وفي جامع الترمذي أيضا من حديث أنس.
Malam ya ce wa min al'ajab, ce abin mamaki, abin mamaki, annal insana yahunu alaihi at-tahaffuz wal ihtiraz min akli al-haram wal-zulm wal-zina was-sariqa wa shurb al-khamri wa min an-nazar al-muharram wa ghairi dhalik, wa yas'ubu alaihi at-tahaffuz min harakati lisani. Malam ya ce abin mamaki, zaka ga mutum wato cikin sauƙi yana iya ya tsare kansa, ya hana kansa cin haramun, ko ya hana kansa zalunci, ko ya hana kansa zina, ko ya hana kansa sata, ko shan giya, ko kallon da bai halatta ba, da sauran al'amura na haramun. Duk wanda ba zai ba shi wahala ba, duk zai iya kare kansa daga wannan. Amma wa yas'ubu alaihi at-tahaffuz min harakati lisanihi, amma ba zai iya wato tsare wato motsin harshensa ba. Kamar yadda muka faɗa, gashi dai shine yafi komai sauƙi, amma kuma shi yafi komai wahalar kiyayewa. Zai iya tsare kansa daga manya-manyan laifuka irin waɗanda ya ambata, amma kuma zai kasa tsare kansa daga laifuffukan da harshensa zai jefa shi ciki. Ya ce hatta tarar rajula yusharu ilai biddin, har za ka iya ga samun mutum da ake nuna shi ana cewa mutum ne mai addini, wa zuhud, mai gudun duniya, wal ibadati, ya shahara da ibada da tsoron Allah, amma kuma wa huwa yatakallamu bil kalimati min sakhatillah, kaga same shi yana faɗar maganganu da za su jawo masa fushin Allah. La yulqi laha balan, ko ba tare da ya damu ba, bai ɗauki maganganun da yake yi da wani girma ba ko da wani muhimmanci ko da haɗari. Ya zillu bil kalimatul wahida, kalma ɗaya da zai yi kuwa za ta zamar da shi ta jefa shi wuta ab'ada mimma bainal mashriq wal maghrib, ta jefa shi wuta can can ƙasa, zurfin da ya fi tsakanin abin da ke tazarar da ke tsakanin gabas da yamma, kamar yadda zai zo a hadisi na Abu Huraira wanda zai kawo shi nan gaba. Kalma ɗaya ce cikin kalmomin da yake faɗa, ita kaɗai ta isa ta jefa cikin wawa kikin ramin wuta wanda zurfinsa ya fi zurfin abin da tazarar da ke tsakanin gabas da yamma. Malam ya ce wa kam tara min rajulin mutawarri'in anil fawahishi, da yawa za ka samu mutumin da yana tsantsenin aikata munanan laifuka, wa zulm, yana tsantsenin fadawa cikin zalunci, wa lisanuhu yafri fi a'radil ahya'i wal amwat, amma harshensa yana wato sassaƙar mutuncin mutane masu rai da wanda ba su da rai. In ya zauna banda cin mutuncin mutane ba abin da yake yi, amma kuma gashi ba za ka same shi da aikata ayyuka alfasha ba, amma kuma harshensa yana ta sassaƙar mutane. Wala yubali ma yaqulu, bai kuma damu ba. Yace wa idza aradta an ta'rifa dhalika, in kana son ka san hadarin wannan abu, fanzur ila ma rawahu Muslim fi sahihihi, ka dubi abin da Muslim ya rawaito a cikin littafinsa ingantacce, min hadith Jundub ibn Abdullah, hadisin Jundub ibn Abdullah, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala rajulun, wani mutum yake cewa wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah ba zai gafarta ma wani ba. Ya faɗi wannan saboda ganin irin laifukan da wannan mutum yake yi, don haka yana ganin mutumin nan Allah ma ba zai gafarta mishi ba, saboda ga iri yana kaza yana kaza yana kaza. Faqala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya ce da shi, man zallazi ya ta'alla alayya alla aghfiru li fulan, wane ne yake mun rantsuwa, yake rantsuwa a kaina cewa ba zan gafarta ma wani ba? Qad ghafartu lahu, na fa gafarta masa, wa ahbattu amala, kai kuma na rushe aikinka. To kaga wannan shi kadai zai nuna maka hadarin kalma ce furta, ba wani ya doka ba, ba wani ya zalunta ba, ba kayan wani ya ci ba, ba alfasha ya aikata ba, kalma ce ta fita daga bakinsa, wallahi Allah ba zai gafarta mana. Wannan kalmar Ta sa Allah ya rushe masa ayyukansa da ya wa ya san shekara nawa yana aiki, wa ya san irin ayyukan da yayi, sallolin da yayi, azumin mukan da yayi, sadakar da yayi, karatun Qur'anin da yayi, wa ya san iya adadin su. Amma kalma ɗaya ta sa Allah ce to duk na rushe su. Kuma Allah shine dama mai karɓa, ya ce ya rushe. Kuma shi wancan da ya ce ba zai gafarta masa, ya ce ya gafarta masa. Haka Allah ba a nuna masa isa, ba ka shiga tsakanin Allah da bawansa. Abinda aka ɗora maka, kamar yadda Allah ya ce inna ma anta munzir, kai mai gargaɗi ne. Ya masa gargaɗi dai na kaza dai na kaza, amma har ka shiga tsakaninsa haka kana rantsuwa wallahi Allah ba zai gafarta masa ba. Kai awa. Saboda haka Allah ce ya rushe. Ce fa hadha al-abid qad abada Allah ma sha'a an ya'buda, ahbatat hadhihi al-kalimatu al-wahida amalahu kadhalika. Yace wannan mai ibada, wani hadisi na Jundub ba shi ya zo da maganar mai ibada ba, hadisin mai ibada hadisin Abu Huraira ne, wanda yana cikin Musnad Abi yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Mutane ne guda biyu ƴan uwan juna, ɗaya mai ibada ɗaya mai saɓan Allah. Saboda haka shi mai ibadar yana ɗan faɗakar da mai saɓan Allah ya daina. Ƙarshe dai ya yi fushi ya ce wallahi Allah ba zai gafarta maka ba, yadda wannan mutum ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai suka mutu, sai ga su gaban Allah, da mai ibada da wannan da mai ibadar ya rantsuwa Allah ba zai gafarta masa ba. Allah ya kira mai ibadar ya ce kai ka san duk abin da ke tare da ni, sannan kai kana da iko akan abin da yake hannuna. Gafara tana hannun Allah, rahama tana hannun Allah, bai danka a hannunka ba. Allah ce kai ka san duk abin da ke tare, kuma ka san kai kake da iko da abin da ke hannuna. Allah ce da shi wannan da yake saban Allah ce kai je ka aljanna, ku kai shi aljanna bi rahmati, idhabu bihi ila aljannati bi rahmati wa dhhabu bi hadha ila an-nar. Wannan ya tafi aljanna rahmata, shi kuma wannan mai zage shi ya kuma tafi wuta. To wannan kadai ya isa yana maka hadarin firici ne, ba wani abu ya masa, firici ne, firici ne kawai ya ja masa haka. To shine ya ce fa hadha al-abid alladhi qad abada Allah ma sha'a an ya'budahu, ya bauta wa Allah abin da Allah ya kaddara masa ya bauta masa, amma kuma ahbatat hadhihi al-kalimatu al-wahidatu amalahu kullahu. Wannan kalmar guda ɗaya duk ta rusa masa aikinsa. Shi yasa wato yana da kyau idan mutum yana wa'azi ko yana ma wani faɗakarwa to ya sassauta harshensa, musamman ma tsakanin hukunci tsakanin bawa da kana iya cewa mai yin wannan aiki naka ga abin da Allah ya tanadar masa, ga azabar da Allah zai masa, amma ka ce kai ma sai ya maka wannan azabar, wannan ba haƙƙin mutum ba ne. Ba wanda za ka gani ko ka gan shi yana bautar Allah ka ce wane kai ɗan aljanna ne, ko ka gan shi yana sabon Allah ka ce kai ɗan wuta ne. Ba wanda ya mallaki wannan sai Allah subhanahu wataala. Shi yake tabbatarwa da wasu ‘yan wuta ne, ya tabbatarwa da wasu ‘yan aljanna ne tun a duniya. Yanzu ba shakkar cewa Abu Lahab ɗan wuta ne, amma baka yadda ɗan wuta ba ne sai kai ka shiga wutar, saboda ka karyata Alƙur'ani. Allah ce tabbat yada Abi Lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab. Da shi da matarsa wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Saboda wannan Alƙur'ani da nassin Alƙur'ani da ya tabbatar da cewa dan wuta ne. To duk wanda Allah ya yanke masa hukuncin dan wuta ne, to kai ma dole ka ce dan wuta ne. In kuma kai ka ce to ban sani ba ko Allah ya yafe masa saboda dangin manzon Allah, baffan manzon, to ka dan ka ta Allah. Amma wanda Allah bai yanke masa wuta ba, to sai dai ka tsoratar da shi, domin Allah ya yi magana ya ce wanda yake kaza ga hukuncinsa, wanda yake kaza ga hukuncinsa. Saboda idan mutum ya yi wannan Ga hukuncin da Allah ya tanadan masa. To amma kuma ba a sani ba zai mutu akan abin ko zai tuba da ƙarshe, kai baka sani ba. Baka sani ba, wataƙila zai wani gagarumin aikin da zai tafiyar masa da laifinsa. Innal hasanatu yuzhibna as-sayyi'at, baka sani ba. Baka sani ba ko Allah zai jarrabe shi da wasu musibu a duniya da za su kankare masa kafin ya mutu. Akwai wanda zai yi laifuffuka kafin ya mutu, kuma Allah ya jefa shi cikin wata musiba, wani garari, kowa ya ganshe tausaya masa. Kuma Allah ya yi wannan ne don ya kakkaɓe masa laifukan da ya kafin ya mutu. In ya je a tashe shi ba laifi, an kankare masa laifukansa. To don Allah yana yin wannan saboda ƙofofin rahamar Allah suna da yawa. Shi yasa ba a san yanke ma wani mu'ayyani, wato wani mu'ayyan da zaka nuna shi ka ce wani dan wani ga hukuncinsa, sai dai ka faɗi hukuncin Allah, wanda shi kuma idan ya san cewa yana wannan laifin to ji tsoron Allah ya daina, domin Ubangiji na iya masa wannan sakayyar. Wa fi hadisi Abi Huraira nahwu dhalika, thumma qala Abu Huraira takallama bi kalimatin aw baqat dunyahu wa akhiratahu. Bayan Abu Huraira ya kawo wannan hadisi, sai yake cewa wannan mutum ya faɗi kalmar da ta halakar masa da duniyarsa da lahirarsa. Ya rasa duniyarsa, ya rasa lahirarsa akan kalma guda ɗaya. Wa fi sahihaini, a cikin Bukhari da Muslim, min hadisi Abi Huraira anna Nabi sallallahu alaihi wasallam innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha balan yarfa'uhu Allah biha darajat. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa zai iya magana ɗaya, kalma ɗaya ta yardar Allah, wanda shi bai ɗauke ta a bakin komai ba, amma kuma Allah ya ɗaukaka shi da darajoji a dalilinta. Allah ya ɗaukaka shi matsayi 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 manya manya a ranar gobe kiyama a dalilin kalmar da shi bai ma ɗauke ta cewa wata kalma ce babba ba ko mai muhimmanci. Wa innal abda la yatakallam bil kalimati min sakhatillah. Bawa zai iya magana ta fushin Allah. Allah zai yi fushi da shi, la yulqi laha balan, bai ɗauke ta a bakin komai ba, yahwi biha fi jahannam, amma ya gangara da ita, ya gangara a dalilin ta cikin jahannama. Saboda haka da Bahaushe yake cewa baki shi ke yanka wuya, abin da ya fi yankan wuya sai ya yi masa. Kalma ɗaya za ta iya ɗaga shi, kalma ɗaya kuma za ta iya halakar da shi, ya halaka, halaka kuma wacce take mai munin gaske. Wa inda Muslim, a ruwayar Muslim, innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu ma fiha. Bawa zai iya zuwa wata maganar da bai tsaya ya yi binciken ya take ba, kalma ce kawai ta zo a bakinsa ya ta faɗa, ko ya ji ana faɗa shi ma ya riƙa faɗa, bai tsaya bincika ya san me take ciki ba. Ya wi bi ab'ada ma bayna al-mashriq wal maghrib, amma ya gangara cikin zurfin wuta, zurfin da yayi tazarar tsakanin gabas da yamma. Kaga ashe akwai haɗari. Haka nan wa inda Tirmidhi min hadisi Bilal ibn al-Harith al-Muzani an annabi sallallahu alaihi wasallam inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah ma yadhunnu an tablugha ma balagat fayaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqah. A hadisin Tirmidhi, riwayar Bilal ibn al-Harith al-Muzani daga annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna ahadakum, lalle ɗayanku, la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi, zai iya fadar, wato zai iya magana wacce take ta yardar Allah ce, ma yazunnu an tabluga ma balagat, baya tsammanin maganar nan za ta kai inda ta kai, za ta kai matsayin da ta kai, fayaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmi yalqah. Allah ya rubuta masa yardarsa a dalilin wannan kalmar har zuwa ranar da zai haɗu da shi. Allah ya ce ya yarda da shi, kuma wannan yardar ta bin shi har zuwa mutuwarsa, har zuwa tashin alkiyama. Wanda Allah ya yarda da shi ya gama samun biyan bukatarsa ta duniya da ta lahira. Wa inna ahadakum la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah, wani kuma daga cikin ku zai iya magana ta fushin Allah, za ta ja masa fushin Allah. Ma yadhunnu an tabluga ma balagat, ba zai yi tsammanin za ta kai matsayin da ta kai ba. Fayaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yawmi yalqa, Allah ya rubuta masa fushinsa har zuwa ranar da zai haɗu da shi. Wato Allah ya rubuta masa cewa yayi fushi da shi, haka zai gama rayuwarsa cikin fushin Allah, Allah ya tashe shi cikin fushinsa. To kaga wannan ya gama halaka.
Me ya kai wancan zuwa ga matsayin da ya kai shi shine kalma da ya furta. Wannan ko me ya kai shi zuwa wannan mummunan matsayi shi ma kalmar da ya furta. Ashe kaga a magana ta baka tana da hatsarin gaske ƙwarai da gaske. Fakana Alqamatu yaqul, Alqama ya kasance yana cewa, wato Alqama ibn Waqqas yana cikin marwaita wannan hadisi, yake cewa kam min kalamin qad mana'anihi hadithu Bilal ibn al-Harith. Wannan maganar Alqama ba ta cikin Sunan Tirmidhi, Jami'ut Tirmidhi ba ta ciki. Yake cewa kam min kalamin qad mana'anihi hadithu Bilal ibn al-Harith, magana da yawa na kasa yin ta saboda hadithin Bilal ibn al-Harith. Wato yakan so ya faɗi wata magana, to da ya tuno wancan wani hadisi cewa mutum fa zai iya magana za ta kai shi zuwa inda ta kai shi, sai ya ji ba zai iya ci maganar ba, sai ya shiru. To wannan masu tsoron Allah kenan. Alqama ibn Waqqas tabi'i ne, a cikin tabi'ai yana cikin mutane masu tsoron Allah sosai, yana daga cikin mujabu ad-da'wa, mutanen da in sun yi addu'a ba ta faɗuwa haka nan. Alqama yana cikin su. Shi yasa uwarsa take ja masa kunne, dan Allah ko rigima ta hada ku da mutum kakkai masa addu'a ba mara kyau, saboda in yayi sai an karɓa, in yayi sai an karɓa. To uwarsa take ja masa kunne, to da Allah ka san idan mutum ya maka ba daidai ba ka ce Allah maka albarka, kan ka ce Allah tsine maka. To shine mai wannan maganar ce da yawa in ya tuno wannan hadisi yana so ya magana sai fasa. To mutumin da yake da wannan matsayi a gurin Allah daman ba zai yi ganganci ba ya rasa matsayin da yake da shi, domin matsayi ne Allah ya sanya ka cikin waɗanda wala in sa'alani la utiyannahu wala in sa'azani la u'izanna. Matsayi ne babba mutum ya kasance in ya roki Allah sai Allah ya ansa. To ba kowa yake samun wannan matsayi ba. To shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, yana cikin manyan tabi'ai. To amma Allah ya bashi wannan matsayi. To kuma in ka bi sirarsa zaka samu mai tsoron Allah ne. Daga ciki wannan magana da yake yi ta ma tana nuna maka yadda yake da tsantseni. Jin hadisin yasa yake tsantsenin magana da zai faɗa, kai ya je abin da zai jefa masa, zai jefa shi cikin fushin Allah. Na'am. Da sauran lokaci. To karanta.
وفي جامع الترمذي أيضا من حديث أنس قال: توفي رجل من الصحابة فقال رجل: أبشر بالجنة. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: أولا تدري فلعله تكلم فيما لا يعني أو بخل بما لا ينقصه. وفي لفظ أن غلاما استشهد يوم أحد فوجد على بطنه سكرة مربوطة من الجوع، فمسحت أمه التراب عن وجهه وقالت: هنيئا لك يا بني، لك الجنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما يدريك لعله كان يتكلم بما لا يعنيه ويمنع ما لا يضره.
Na'am, sai mu tsaya. Wa fi Jami'i Tirmidhi aidan, ya zo cikin Jami'u Tirmidhi a hadisin Anas. Wani hadisi kafin mu karanta shi yana da rauni. Hadisin yana da illa guda biyu. Na farko Umar ibn Hafs, wanda shi ya kaɗaita da hadisin. Sheikhul Bukhari na yana da rauni. Sannan kuma a ciki akwai ruwayar Amash ce an Anas. Al-Amash Suleiman ibn Mihran ya ga Anas, ya gan shi amma gani kawai ya yi masa, ya gan shi yana sallah amma bai ji komai daga wajen sauraka. Akwai inkita'i, akwai gap tsakaninsa da Anas. In ya yi ruwaya daga Anas kai tsaye to yana nuna cewa akwai wani gibi da ba a cike ba. Saboda haka hadisi yana rauni ta wannan nahiya guda biyu.
Yana cewa tuwfiya rajulun min as-sahabati, wani mutum cikin sahabbai ya rasu. Faqala rajulun, sai wani ya ce abshir bil janna, ya ce albishirinsa da samun aljanna. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam awala tadri fala'allahu takallama fi ma la yanihi, shin kai ko baka sani ba, baka sani ba ko watakila yayi maganar da bata shafe shi ba, aw bakhila bima la yanqusuhu, ko yayi ruwar abinda ba zai rage shi ba. Tirmidhi ce hadithun hasan. Wani hadisi kamar da muka ce hadisi ne mai rauni, bai inganta ba, kuma Tirmidhi bai ce hadithun hasan ba. Abinda yake cikin Tirmidhi hadithun gharib, ba hadithun hasan ba. Haka ya zo a cikin nusakh na ita wannan abin nan na littafin Adda'u wad-Dawa. To amma ba shine abin da yake rubuce a cikin sunan, cikin Jami'ut Tirmidhi. Abin da yake cikin rubuta a cikin Jami'ut Tirmidhi hadithun gharib. Tirmidhi idan ya ce hadisi hadithun gharib, yana nufin hadisin da'if, hadisi ne mai rauni. Saboda haka hadisin bai tabbata ba kamar yadda muka faɗa, yana da illa biyu: tafarrudin Hafs ibn Umar da kuma inqita'i tsakanin Al-Amash da Anas ibn Malik. Umar ibn Hafs. Dan irin wannan yanzu ana ganin wannan maganar musamman masu zagin sahabbai sai su cafe ta. To gashi nan, gashi nan wani ma ya ce wa sahabi albishirinsa da aljanna, annabi ya hana shi, ya ce ka sani ko sani ko ka sani ko kuke cewa duk sahabbai yan aljanna ne. Mun ce kuma mun ƙara duk sahabbai yan aljanna ne, duk sahabbai yan aljanna ne, Allah ne ya yi musu wannan alkawari. Wani hadisi kuma bai tabbata ba, kuma ko ya tabbata yana da fuskar da za a ɗauke shi, wanda ba wani mugun mutum ba wanda shi banda keta ba abin da yake zuciyarsa. Za mu ka iya ɗaukansa a kan Annabi sallallahu alaihi yana koya wa sahabbansa cewa mutum a karan kansa ba annabi ba ne shi, kada ya yi azarbaɓi ya ce wani ɗan aljanna ne. A karan kansa kai ya yi wannan, amma ya jira Allah ya ce wane da wane wane ‘yan aljanna ne. Za ka iya ɗaukar shi aka, amma dan annabi na ba ce ɗan wuta ba ne, cewa kai baka sani ba, ya za ka faɗi wannan, kai baka sani ba. An gane? Wannan ba yana nuna cewa ba ɗan aljanna ba ne. An fahimta? Shi dai wannan da ya magana shi ake koya wa ladabin cewa in zai faɗi magana to kada ya faɗi wadda magana da take gaibi ce ba a saninta sai da nassi. Kuma sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama nusus sun zo daga suka tuba cewa Allah ya yi karɓi tubansu, ya yafe musu, radiyallahu anhu wa radu anhu. Wa fi lafdhin, a wani lafazi, anna gulaman istushhida yawma Uhud, wani matashi wani saurayi matashi ya rasu, ya yi shahada a yaƙin Uhud. Fawujida ala batnihi sakhratun marbutatun min al-ju', aka same shi a abin nan wani dutse a kan cikinsa, ya ɗaure cikinsa da shi saboda yunwa. Wato ya nuna yadda yunwa ta ci ƙarfinsa, amma duk da haka bai fasa fitowa jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Famasahat ummuhu turaba an wajhihi, sai mahaifiyarsa ta goge ƙasa daga fuskarsa. Wa qalat, tace hani allaka ya bunayya, hani allaka ya bunayya lakal janna. Ce ya ɗana, ka ji daɗi, ka ji daɗinka, aljanna ta tabbata gare ka. Faƙala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ma yudriki, annabi ce me ya sanar da ke? La'allahu kana yatakallamu fi ma la ya'ni, wa la'alla yana maganar da bata shafe shi ba. Wa yamna'u ma la yadurruhu, yana kuma hana abinda ba cutar da shi zai yi ba. Wannan dai shine wancan hadisin, kawai dai wani lafazi ya zo, kuma illar da take cikin sa dai ita ce illar. Akwai wata hanya da aka rawaito hadisin da ita, amma hanyar ita tana da ta mafi wannan rauni sosai, hanyar Yahya ibn Ya'la al-Aslami. Ita wannan hanyar tana da rauni matuƙa fiye da ma wannan. Haka hadisin bai tabbata ba. A Ibn al-Qayyim ya kawo shi cikin hadisai waɗanda suke tabbatattu masu ɗauke da ma'ana guda ɗaya, ita ce tsawatarwa Akan mutum ya san irin kalmar da zai yi amfani da ita ko kalmar da zai tofa, ya ƙoƙarin tsare harshensa. Ibn al-Qayyim zai ci gaba da kawo mana hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallama, kafin kuma ya kakkawo mana maganganu na magabata daga sahabban annabi da tabi'ai wanda suke tabbatar da wannan ma'ana, kuma suke jan kunne da gargaɗi akan mutum ya riƙa kiyaye harshensa, kada ya riƙa sakin bakinsa yana faɗa abin da duk ya zo bakinsa, domin yana da hatsari matuƙa da gaske. A lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi na daidai, Allah ya ba mu lada.